Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa, gaskiya dokin ƙarfe. Muna tare da ku a cikin wannan shiri mai albarka, shirin buwaya alkur'ani mai girma, shirin da ke tattaunawa irin yadda wannan alkur'ani ya buwayi tun na farko har zuwa yanzu. Masu gaskantawa suka ƙara imani da shi, wanda suka karyata su Kano cewa lallai babu abin da za su iya yi. Inda muke tattaunawa akan abin da shahi mu'ujizojin manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuma malam ya kawo mana kayan zuwa hutun rabin lokaci nau'uka na mu'ujizojin manzo sallam guda biyu, da hissi da kuma ma'anawi, inda ya ba mu dukkanin kowane da misalansu masu yawa. Wanda muke tattauna da shi kamar kowane lokaci shine Dr. Muhammad Sani Abdullahi Jos, malami a Jami'ar Usman Dan Fodiyo da ke Sokoto, kuma shugaban alƙalan musabaka ta ƙasar Najeriya. Muna fata Allah Ubangiji ya saka masa da alheri, ya sa ma karatunsa albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan sake mai da ku da malam, amma kuma wannan lokaci don tambaya ta daban akan abin da shahi Isra'i da Mi'rajin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana malami ne Isra'i da Mi'raji, sannan su waɗannan Isra da Mi'raji suna cikin mu'ujizojin manzo sallallahu alaihi wasallam? Idan suna ciki, ta wace hanya waɗannan suka zama mu'ujizojin manzo sallallahu alaihi wasallam?
Ha, Isra wal Miraj na daga cikin mu'jiza na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kaga yana daga cikin mu'jiza ma'anawiyya.
Na'am.
Domin abu ne da ya auku ga manzo sallallahu alaihi wasallam, aka tafi da shi cikin dare har zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis aka haura da shi har sama, sama ta ɗaya, ta biyu, har saman sama ta bakwai.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma aka dawo da shi a wannan dare.
Mm.
Kaga gudanar da a kai mutum sama ba ƙaramin mu'jiza ba ne.
Mm. Ƙwarai kuwa.
A kai ka sama.
Mm.
Sannan kuma Allah ya turo a yi tafiya da mutum cikin dare, tafiyar da ake yin ta wata guda.
Mm.
Tafiya wata guda dawowa, ai wannan tafiya a cikin dare ɗaya, kaga mu'jiza ne. Sannan a haura da shi sama, sama fa.
Mm.
Kaga har yanzu ba na'urar da ke kaiwa sama.
Ƙwarai kuwa.
Saboda yanayinta da yawwa shekara 500.
Manzo Allah ce da nan duniya zuwa sama ta ɗaya shekara 500.
To a ce an yi wannan tafiya da kai a cikin dare ɗaya.
Mm. Mm.
Kuma ba shi kaɗai ba, tsakanin kowace sama da sama, kamar tsakanin sama ƙasa da sama ne.
Mm. Mm.
To haka aka yi ta tafiya da sannan kuma irin abubuwan da ya gano na ban tsoro da abubuwa na wa'azi wanda ba sa ƙidayuwa.
Mm. Mm. Mm.
Kaga duk waɗannan na daga cikin mu'jiza.
Na'am.
Haka nan ya kai ga inda Allah zai masa magana, ya je ga fadar Allah har ya kai ga Sidratul Muntaha.
Mm. Na'am.
Kaga wannan mu'jiza ce. To duk waɗannan mu'jizozi ne.
Mm.
To amma abin tambaya a nan shine suna zamantowa mu'jiza ne fa ga wanda ya imani da shi.
Na'am. Mm.
Shi yasa kaga wasu mu'jizozin suna kasancewa ibtila'i ne ga kafirai.
Allahu akbar. Mm. Na'am.
An gane kamar irin wannan da Allah ya ce ma ja'alna ru'yal lati araynaka illa fitnatan lin-nas.
Mm. Mm.
Kaga ta mu'jiza ce zahiri tabbas, domin waɗannan abubuwan da ya ambata duka abubuwa ne wanda ba yiwuwa a yi sai ga wanda Allah ya girmama.
Na'am. Mm. Na'am.
Shi kansu a tafi da kai ba ƙaramin girmama ba ne.
Mm.
Matsayi ne, ɗaukaka, da kuma abu ne wanda ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam. A ce maka wani ya je sama ba ma ka iya gaskatawa.
Mm. Mm. Na'am.
To amma haka da yake gaskata, abin da ke sanya shi ya tabbata ka gamsu da mu'jiza shine imaninka ga manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda ya faru ga Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ya ce in kana qala faqad sadaqa.
Na'am. Mm. Allah.
To amma yanzu idan ana so abin nan ya zama mu'jiza ga su kafirai, na farko yana ba su labarin cewa Allah ya aiko masa da mala'ika.
Mm. Mm. Mm.
Mala'ikan nan ya zo masa da labari daga sama.
Mm.
Ya ce Allah ya ce, kuma ya ce Allah ne ya aiko mala'ikan zuwa gare shi saboda shi annabin Allah ne. Sun ƙaryata shi. Sun ce ba su yarda ba. Suna da masaniya ga mala'ika.
Mm. Mm.
Domin da ba su da masaniya ga mala'ika, da ba sa cewa ba za mu yi imani da kai ba, aw yakuna, aw yursila ilaihi malakun fa yakuna ma'ahu nazira.
Mm. Mm.
Sai ba ma imani da kai sai an tura mala'ika ya zo tare da kai ya tabbatar mana cewa kai annabi. Kaga a mahallin shahid suna da masaniya ga mala'ika, kuma sun yarda mala'iku suna sama.
Mm.
To da haka kenan kaga zuwan mala'ika daga sama zuwa ƙasa, wannan ba abu ne da zai ba su mamaki sosai.
Mm. Mm. Na'am.
To amma duk da haka su ya ce mala'ika ya zo daga sama, ya zo masa da saƙo, sun ƙaryata shi.
Mm.
Ya kake zaton su gasgata cewa an tafi da shi sama, yana ɗan adam amma an yi sama da shi, aka wuce da shi har aka kai shi fadar Allah, aka kuma yi masa wahayi kuma aka dawo da shi a cikin wannan daren?
Mm. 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 Mm.
Tunda kaga ba gani suka yi ba. Kaga mu'jiza wacce ake gani kamar ta Annabi Isa, kaga zahiri ga mutum matacce an taɓa shi ya tashi.
Na'am. Mm.
Kaga wannan mutane sun fi wannan yawa.
Ya imani da shi. Mm.
To amma kaga wannan yanzu kafin su gamsu cewa hakan ne, kaga buga ma su, bugar ma su gamsu da wancan.
Ƙwarai kuwa. Mm. Na'am.
In ba su gamsu da wancan ba, to kaga wannan shine as'ab ba.
Mm.
Tunda wancan mala'ika ne ya zo masa da wahayi sun ce ba su gaskata ba.
Ƙwarai kuwa. Mm.
To yanzu shine aka tafi da shi gurin da mala'ikan ke ɗauko wahayin, ya je aka ba shi wahayin daga tushensa.
Mm. Na'am.
To kaga wannan shi zai fi yasa Allah ke Cewa wannan ibtila'i ne.
Mm.
An gane ce ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnatan linnas.
Na'am. Fitnat. Mm.
To da haka ga ibtila'i ne, amma duk da haka mu'jiza ce.
Mm.
Saboda muminai sun gamsu kuma sun yi imani kuma sun ƙara imani da shi.
Na'am. Mm.
Fa ammal ladzina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun.
Na'am. Mm. Imani. Mm. Na'am.
Amma allazina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim.
Mm. Mm.
To da haka ga ta mu'jiza, sannan kuma har ila yau ta ɗaya gefe ga ta ibtila'i.
Mm. Tare ibtila'i.
A gane ko?
Na'am.
To da haka kenan kaga duk waɗannan na daga cikin mu'jiza ta manzo sallallahu alaihi wasallam, amma wannan ɓangaren su shi ya bambanta da irin waɗancan ɓangarori.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Saboda yanda waɗancan ɓangarori za su kama hankalinsu nan take, kaga ba daidai yake kaman irin wannan ba.
Na'am. Mm. Ƙwarai kuwa.
Shi yasa wannan Allah ya haɗa ta da zamantowa ibtila'i.
Mm.
Kaga gefen ya ba da labarin gaibu kuma abun nan ya zo ya auku yanda ya ce.
Mm.
Wani sa'in ma ba da labarin gaibu da yake yi ba zai ce abu kaza zai auku ba.
Mm.
Sai ya baka labari ya samu wanda yake ya ɗebe tsammani ga wani abu. Sai ya bashi labari ya ce to ai kai da kake ganin kaza ta yiwu ma kaza, sai abun nan da ya faɗa ya zo ya auku.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Kamar da ya faru ga Jabir.
Mm.
Kaga Jabir bai da lafiya, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duba ni a wani rashin lafiya da na yi.
Mm. Mm. Sa'ad ibn Abi Waqqas.
Ya Sa'ad bin Abi Waqqas yawwa, ya ce na wani rashin lafiya wanda na ɗebe tsammani ma da rayuwa.
Na'am. Mm. Mm.
Har wasiya yake, ya ce to ya Rasulullahi ni dai ƴata guda ɗaya ce.
Mm. Mm.
Ina iya yin wasiya da dukiyata duka? Ya ce a'a. Ina yin wasiya da rabi? Ya ce a'a.
Mm.
Ina iya yi da sulusi, da sulusi? Ya ce sulusi ya yi amma dai da ka ɗan rage kaɗan.
Mm. Mm.
Ya ce kuma kai da kake ganin kanka yanzu kana ganin mutuwa za ka yi har kana wasiya. Ya ce la'alla akwai yiwuwar a barka ka rayu wanda har wasu mutane su amfana da kai wasu kuma su cutu da kai.
Mm. A barka. Mm.
Kaga wannan ya faɗa bai ce mishi kaza zai auku gare ka.
Mm. Mm.
Ya ce da fata. Kaga sai gashi abin ya zo ya auku kamar yadda manzo Allah ya faɗa.
Mm. Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya sa warke daga wannan rashin lafiya.
Mm.
Allah ya rayar da shi har bayan rasuwar manzo sallallahu alaihi wasallam, suna daga cikin wanda aka amfana da shi har yanzu muna cin amfanuwarsa.
Mm.
Tun daga hadisansa ana karantawa kuma ana sanin addini ta hannunsa.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Sannan kuma mutane da dama sun cutu da shi, su ne waɗanda ba su yi imani ba.
Mm.
Kaga ya jagoranci yaƙin buɗin ƙasashen Farisawa a yaƙin Qadisiyya.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To kaga wannan na ciki. Haka nan akwai wani daga cikin sahabi shi ma samu kwatankwacin irin wannan.
Na'am.
Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga shine Abdullahi bin Amr bin al-As.
Na'am.
Abdullahi bin Amr bin al-As shi ma ya kasance yana da mutum ne mai nishaɗi da himmar gaske gurin ƙwazo da ibada.
Mm. Mm.
Yana da wato samun irinsa na da matuƙar wahala.
Mm.
Ya kasance yana azumi duk dare kuma yana sallolin ƙiyamul laili dukkan dare.
Mm.
Hakanan kuma yana azumi dukkan yini yana azumi.
Mm.
Wata rana mahaifinsa ya kawo ziyara ya ga ya suke zaune da matarsa, ko da ya zo gida ya samu Abdullah baya nan.
Mm. Mm.
Sai ya isko matarsa yake cewa ya Abdullah dai kuna zaune lafiya? Ta ce a Abdullah ban taɓa ganin bawan Allah irinsa ba.
Mm.
Wanda tun da ta zo bai san ina makwancin da yake ba. Saboda kullum daga sallah sai sallah. In yini ne kuma yana azumi. To shi uban sai ya gano akwai matsala.
Akwai matsala ƙwarai kuwa.
Yau daga nan sai ya je gurin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya Rasulullahi ka ji halin da na isko Abdullah ce.
Mm.
Kuma na tambaya an ce da ni sallah yake dukkan dare kuma dukkan yini azumi yake.
Mm. Mm.
Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce Abdullah na ji labari ya isko ni cewa duk dare sallah kake kuma duk yini azumi kake.
Mm. Mm.
Ya ce ƙwarai haka ne ya Rasulullahi. Ya ce to kai haka. Ya ce in kana so ka dinga raba darenka, wani lokaci ka yi sallah, wani lokaci ka yi bacci ka huta da haka.
Mm. Bacci.
Haka nan yininnika wani yinin ka yi azumi. Ya ce ma zan baka shawara.
Mm.
Maimakon azumi da kake kullum tunda dai lada kake so ka samu na azumi kullum, to kai azumin kwana 3 a kowane wata.
Mm. Mm.
Domin kai azumin kwana 3 a kowane wata duk yini in kai azumi kana da lada 10.
Kuma mm.
Duk yini kaga azumin kwana 3 kana da ladan kwana 30, kaga sun cinye wata.
30. Mm.
Idan wani watan kai haka idan aka shekara zai zama na rubuta maka ladan.
Mm.
Ya ce a'a ya Rasulullahi ai ina jin ƙarfi da himma da ƙwazo fiye da haka.
Fiye da haka. Mm.
Annabi ya ce to ka yi azumin kwana 1 ka sha kwana 2.
Mm.
Ya ce ya Rasulullahi ina jin ƙarfi fiye da haka. Ya ce to kai azumi yau ka sha gobe. Ya ce ya Rasulullahi ina jin ƙarfi fiye da haka.
Mm.
Ya ce babu azumin da ya wuce wannan.
Mm.
Ka ƙure azumi shine kai azumin yau ka sha gobe.
Mm.
Amma in ka wuce haka to azumin gaba ɗaya bai zama azumi na sunna ba, bai karɓuwa.
Mm. Mm.
Sai ya ce kuma kai Abdullahi da kake ganin kanka yanzu da himma da ƙwazo da samarta da ƙarfi da nishaɗi.
Mm. Mm.
Ya ce la'alla rayuwa ta ja ka, ka kwanan ka ya tsawaita a rayuwa ka kai lokacin da ba za ka iya ba.
Mm. Ba ka iya wa. Mm.
Sai gashi Abdullahi ya ce sai ko gashi abin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sai gashi yau na kai gare shi.
Mm.
Ya ce gani na kai ga tsufa Sannan kuma ƙarfi da nake da shi da yanzu ya tafi.
Mm.
Sannan nishaɗi da nake da shi babu, himma da nake da ita babu.
Babu. Mm.
Sannan kuma ga yanda na bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ban so in sauya akan yanda na bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Kuma ga azumin da yake yi daɗin ba zai yiwu ba yanzu saboda shekaru.
Mm.
Sai ya zamana cewa sai yana yin hikimomi, ya ce sai ya hikima, sai ya jera kwanaki yana shan azumi.
Mm.
Kaga ya jera kwanaki yana shan azumi, idan ya jera kwana 6 a jere yana shan azumi, kaga cikin kwana 6 ya kamata ya azumin kwana nawa?
Mm.
Kwana 3.
Mm. Mm.
Ya ce to in ya ɗan huta ya ɗan dawo da ɗan ƙarfin jikinsa sai ya dinga ranka waɗannan kwana 3.
Mm.
Idan ya ɗan sake samun gajiya sai ya tsaya, sai ya huta.
Mm.
Ya ce to da haka da haka har ya koma ga Allah radiyallahu anhu ardahu.
Na'am. Amin.
Kaga mahallin shahid, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi
Mm. Abu kaza na iya faruwa kuma ya faru.
abu kaza da kuma sai ga abin ya faru gare shi.
Mm. Ƙwarai.
To kaga wannan babin cewa kaza zai faru, ba ma cewa kaza ba, kaza na iya faruwa.
Mm. Mm. Mm.
To kaga wannan duka na waɗanda suka yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, kaga ba su da matsala ga wannan.
Mm. Mm.
Amma waɗanda ba su yi imani da shi ba, kaga su ke da matsala ga wannan, saboda sai abin ya zame musu ibtila'i, saboda ya ma fi wanda suka ƙaryata zamantowa shubha.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Domin wanda suka ƙaryata sun ƙaryata ne kawai akan mala'ika ke zuwa masa da wahayi. To wannan shi aka ɗauka aka tafi da shi, aka ba ma daga nan take maka zuwa daga sama ba, sai da aka tafi da shi Baitul Maqdis.
Mm. Mm. Mm.
Sannan daga Baitul Maqdis din aka yi sama. Ita kanta tafiyar Baitul Maqdis din a ce an je an dawo a cikin dare ɗaya ya ishi abin tattaunawa.
Mm. Mm.
Sannan kuma ga tafiya sama.
Mm.
Sannan kuma bayan haka ga abubuwan da ya gani, ya ga wani annabi kaza, ya ga annabi kaza, ya ga annabi kaza, ya ga irin mutane kaza ana musu azaba, ya ga wani ana yi masa azaba, ya ga wani yana jan hanjinsa a ciki, ya ce ya ga Amr bin Luhai yana jan kayan cikinsa a cikin wuta, saboda shine farkon wanda ya fara kawo gunki garin Makka.
Mm. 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 Mm.
To duk ire-iren waɗannan abubuwan da ya gani, kaga duk abu ne na gaibu, abu ne wanda ba mai gaskatawa sai wanda ya imani shi.
Mm. Mm. Na'am.
Wanda ya imani da shin ma ba kowa ke yarda da haka ba.
Mm.
Wani ya imani da shi akan wannan sai ya ce to shi dai hankalinsa bai karɓi wannan ba.
Na'am. Na'am.
To da haka ga shi yasa abin ya zamanto ibtila'i, amma mu'jiza ce tare da ibtila'i, domin da Allah ya gwada musu ita sun gani zahiri, kaga da shi kenan da babu mu'jiza a gare ta a bayan ƙasa kamar wannan.
Na'am. Mm. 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 Ƙwarai kuwa. Mm. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To amma hikimar Allah sai bai gwada musu haka sun gani. Da Allah ya so zai gwada musu suna gani a tafi da shi, suna gani kuma a haura da shi sama.
Mm. Mm. Na'am.
Ka gani kamar da suka ce mene hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu.
Mm. Mm.
Kaga yadda suka so suna so su ga an zuro Qur'ani daga sama ya gangaro.
Gashi suna gani ya sauko.
Yawa suna ga to da Allah haka zai sa ana tafiya da manzo suna gani har a haura da shi sama.
Suna gani. Mm. Mm.
To amma kaga Allah da hikimarsa sai ya bar abin haka, sai ya sanya shi domin ya zame musu ibtila'i.
Mm.
To da haka Isra'a wal Mi'raj na daga cikin mu'jizozi na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma daga cikin mu'jizozi wanda ga mu'minai wanda suka yi imani da shi, to kaga mu'jiza ce tabbatacciya.
Mm. Mu'ujiza ce? Na'am.
Ga kafirai su kuwa ya zame musu ibtila'i.
Na'am.
Ya gane ko? Wallahu a'lam.
Mm. To Allah Ubangiji ya saka mana da alheri. Malam, dukkanin mai karatun tarihin manzo sallallahu alaihi wasallam zai ji labarin cewa lokacin da tsanani yayi yawa a garin Makka, lokacin da aka hana manzo sallallahu alaihi wasallam a bautar Allah subhanahu wataala, aka dinga wahal da waɗanda suke biyarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya taka hanya da shi da bawansa Zaid a wannan lokaci suka kama hanya har zuwa Ta'ifa.
Na'am.
Zuwansa Ta'ifa shi ma muna iya kiran shi a cikin mu'ujizojin manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma idan muna iya ta wace hanya zuwansa Ta'ifa ya zama mu'ujiza?
To zuwa Ɗa'if yana iya zamantowa mu'jiza ta wurin ƙarshen al'amarin Ɗa'if.
Na'am.
Amma haka daga farko ya zama ibtila'i ne ga shi manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Allahu alaihi wasallam. Na'am.
Dama ya riga ya faɗa ya ce ashaddun nasi bala'an al'anbiya thumma al-amsal fal-amsal.
Mm. Na'am.
Kaga wanda yake cikin damuwa cikin mutanensa, 'yan uwanka wanda kuke da dangantaka da su ga jini sun riga sun hantare ka, sun ƙyamace ka, sai maganganu da ƙoƙarin cutarwa, kullum ƙoƙarin halakarwa a sahabbanka ana azabtar da su, a halaka wannan, a kashe wannan dan sun yi imani da kai, kuma kai ke da gaskiya, kuma Allah na tare da kai.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm.
Kaga duk waɗannan damuwa da ke ga manzo sallallahu alaihi wasallam da ya taho garin Ɗa'if da zaton cewa ya samu su su anshi wannan da'awa tun da mutanen Makka sun ƙi, sai gashi ya samu akasin abin da ya zata.
Mm. Mm.
Kaga duk waɗannan abubuwa ne na damuwa. To da haka ga wannan ibtila'i ne, farkon wannan al'amarin Ɗa'if ibtila'i ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Allahu alaihi wasallam. Mm.
Amma da ƙarshen al'amari sai ya zamanto kuma mu'jiza.
Mm.
Ta ya zamanto mu'jiza? Don bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ya kai ga mutanen Ɗa'if ya isar musu da saƙon Allah suka ƙi. Ya isar musu suka ƙi, da ƙarshe dai suka haɗa shi da yara da mahaukata Suka dinga jifansa har sai da aka ɗauki wasu kilomitoci sannan suka koma.
Mm. Mm.
To kaga a lokacin da suke jifansa ya zo ya har ya samu wata gona ta su Utba, Utba bin Rabi'a, da shi da ɗan uwansa Shaibatu bin Rabi'a, sai da ya kai ga wannan gona sannan ya ɗan samu ya sarara, a nan ne ya farfaɗo.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Da yadda yake faɗa a hadisin Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, ta ce: "Ya Rasulullahi, wai shin ko ka taɓa samun wani yini wanda ya zamanto mafi tsanani a gare ka fiye da yinin Uhud?"
Mm. Mm.
Ya ce lallai akwai yini da ya fi masa yinin Uhud tsanani a rayuwarsa.
Subhanallah. Mm.
Ta ce shi ne wannan yini da ya gabatar da kansa a labni Abdi Yalail bin Kulal.
Mm. Mm.
Lokacin da ya kai kansa ga waɗannan mutanen Banu Abdi Yalail bin Kulal a nan garin Ɗaif, ya isar musu da wa'azin da kira ga musulunci, ƙarshe suka dinga jifansa bai farfaɗo ba.
Mm. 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 Mm.
Ya ce sai a wannan gurin, wani guri da ake kiran shi Ƙarnar Sa'ali, ya ce a nan ya farfaɗo.
Na'am. Mm.
Ya ce ko da zai farfaɗo yana ɗaga kansa sai ga mala'ika Jibril.
Mm.
Sai mala'ika Jibril ya ce sai ga wani mala'ika tare da shi.
Mm.
Sai ya ce da shi: "To wannan mala'ika da kake gani shine mala'ikan tsaunuka.
Mm.
Allah ya turo shi, ya ce ya yi amfani da duk umarnin da za ka ba shi.
Mm.
Dukkan umarni da za ka ba shi, Allah ya masa ya ce ya zartar da duk abin da ka ba shi.
Mm.
Da haka yanzu kai kawai yake jira.
Mm.
Shi dai Allah ya wakilta shi ga duwatsu da tsaunuka.
Mm.
Da haka duk in akwai wani dutse a bayan ƙasa da kake so a tafi a cicciɓo shi, a zo a kifa musu a kai, to an yi an gama.
Mm.
Da ka faɗa, domin Allah ya riga ya bashi umarni. Shi mala'ika bai aiki sai da umarnin Allah. To Allah ya masa umarni ya ce ya zo ya ɗauki umarni da gurin manzo sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya ce ya zartar.
Mm. Na'am.
Ya ce da haka in akwai wani dutse a ko ina yake a faɗin duniya kake so a cicciɓo shi daga inda yake a zo a kifa musu, an yi an gama.
Mm. Mm.
In kuma duwatsun nan da ke kewaye da garinsu, garinsu yana tsakanin duwatsu.
Mm.
Idan waɗannan duwatsun kake so a haɗe su, a matse su da waɗannan duwatsu, shi ma an yi an gama.
Mm.
Kawai yanzu umarninka nake jira."
Mm.
Sai ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ce da shi a'a, shi fatansa shine a cikin tsatsansu a samu waɗanda za su fito su dinga bauta ma Allah.
Mm. Allahu akbar.
Da haka shi bai da buƙatar a halaka su.
Mm.
Kaga wannan daga cikin mu'jiza ta manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Na farko Allah ya turo masa mala'ika a wannan yanayi.
Mm. Na'am.
Kaga lokacin da ya shiga cikin damuwa sai Allah ya tura yana ta nuna masa yana tare da shi.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Kaga wannan ce girmamawa ce, mu'jiza ce.
Mm. Na'am.
Sannan kuma a daidai wannan lokacin Allah ya nuna masa cewa lalle Allah ya fusata da fusata shin da aka yi.
Mm. Mm.
Kaga Allah ya fusata akan fushinsa. To don haka kenan Allah ya turo ya ɗauki fansa akan waɗannan.
Mm.
Kuma dan Allah ya daɗaɗa masa rai sai ya ce to gashi an ba shi daman shi ya faɗi abin da za a wa abokan gabansa.
Na'am. Mm. Mm.
Kaga dole na daga cikin girmamawa da Allah ya masa sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Alaihi wasallam. Mm.
Sannan kuma har ila yau yanayin ansar da ya bayar da matakin da ya ɗauka, kaga ya nuna mutuntaka ta ƙarshe, mutuntaka ta ƙarshe.
Mm. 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 Mm.
Mutanen da suka maka haka, ka kira su a gaskiya suka ƙi, ba kawai ƙi ba, suka ƙaryata ka, suka ci zarafinka, suka ci mutuncinka, suka haɗa ka da yara suka dinga jifanka har sai da aka yi kilomitoci.
Mm. Mm. Mm.
Ana gama wannan sai aka ce gashi an baka dama ka zo ka ɗau fansa a kansu. Ya ce a'a, shi ba abin da yake buƙata ba kenan.
Mm.
Shi abin da yake buƙata shiryarsu.
Mm.
Abin da suka masa shi ya haƙura.
Na'am.
Shi ya fi son abin nan da yake nema gare su shine shiriwa.
Mm.
Kaga in suka shiryu ba za su ƙare shi da komai ba.
Mm.
A gane in suka shiryu kansu suka shiryu ma.
Mm.
To amma shi yana da damuwar mutane su shiryu.
Mm.
Saboda san shiga shiryuwar mutane shi yasa ya fifita cewa shi gefensa ya haƙura. Duk wannan cutar wanda aka masa ya haƙura.
Mm.
Shi dai abin da yake so in ba su yi imani ba to Allah ya fitar a cikin tsatson su waɗanda za su yi imani.
Mm. Na'am.
Kuma kaga daga bisani abin da ya faru kenan.
Ya faru. Mm.
Ka gani? To amma dai wannan yanzu idan ka zo misali su ga mushrikai ba su san abin da ya gudana ba tsakanin manzo sallallahu alaihi wasallam da mala'ika.
Mm. Mm.
Ba san irin ansan da ya ba mala'ika.
Mm.
Su mushrikan Makka da su mutanen Ɗaif duk.
Mm.
To kaga gare su wannan aka ce ai ga abin da ma manzo ya yi muku a lokacin da kuka masa kaza, ga abin da Allah ya ce.
Mm. Wanda ya Mm.
Kaga duk wannan abu sai dai da ƙara musu ɗagawa.
Ƙwarai kuwa.
An gane, kaga ibtila'i ne gare su.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Amma muminai fa da zarar manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da ya faru kaza, to kaga sun yi imani.
Mm. Na'am.
To da haka duk wannan na daga cikin mu'jiza ta manzo sallallahu alaihi wasallam, da ƙarƙashin mu'jiza ce ma'anawiyya wanda ke nuna ma'anawi, wato wanda ke kama hankali.
Na'am. Mm. Mm.
Domin duk wanda za a ce za yawwa duk Wanda za a ce ga yanayin da kuka yi cutar da shi, kun masa kaza, kun masa kaza, amma akhiran ya hali.
Ba haɗa buga hili ne ba. Mm. Na'am. Mm.
Shi yasa kaga irin wannan ya bayyana ga mutanen Makka lokacin da ya fatuhu Makka.
Na'am.
Kaga bayan ya tara sai ya ce to me kuke zaton zan muku?
Mm.
Su ne suka cutar da shi, su suka azabtar da shi, su suka ɗauki duk mataki na su daƙale da'awarsa.
Mm. Mm.
Hakanan su suka ɗauki matakin halaka shi. Ba irin azaba da ba a gana mutanensa ba.
Mm. Mm.
Sai gashi yanzu Allah ya ba shi iko, ya ba shi dama, ya ba shi nasara, garin gaba ɗaya na ƙarƙashinsa sai yanda ya ce me kuke zaton zan muku?
Mm. Mm.
Suka ce ai ɗan uwa karimi, kuma ɗan uwa karimi ya ce to idhabu fa antum tulaqa.
Mm. Fa antum tulaqa. Mm.
To kaga wannan ya nuna ɗabi'a ta manzo sallallahu alaihi wasallam da karamci da kuma nuna ba wai damuwarsa intiƙami ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Kaga duk wanda ke da ɗabi'a ta intiƙami yawa sai ya riƙe sai ya rama.
Da aka yi masa ya riƙe.
To kaga da sai a nan zai rama.
Mm.
Da haka duk wani wanda yake garin Makka, duk wani wanda ke kaza sai ya rama abin nan da aka masa.
Na'am. Mm.
To amma ga da yake shi annabin Allah ne.
Mm.
Abin da yake buƙata shari'ar Allah ta tabbata.
Mm.
Abin da yake buƙata ya tsirar da mutane daga bala'i.
Na'am.
Don ba bala'in da ya kai bala'in wuta. To da haka damuwarsa mutane su shiryu, su kauce daga wannan.
Na'am, ƙwarai kuwa. Mm.
To idan suka yi haka kaga abin buƙata ta samu.
Mm. To akramakumullahu. Mu komo ga shi fatan manzo sallallahu ga mutanen Ɗa'ifa.
Sallallahu alaihi wasallam. Wane?
Ta cewa ɗiyan mutanen Ɗa'ifa sun imani.
Eh, ya cika masa.
Allahu akbar.
Lallai sai ya zama ai sai kaga daga baya duk sun zo sun musulunta.
Mm. Kaga mm.
Saboda duk nan yankin ya zama musulmai. An yi yaƙin Hawazin da su, bayan yaƙin Hawazin, bayan yaƙin mutanen Hawazin a Hunain.
Mm. Mm.
Daga nan ai Ɗa'if aka fuskanta.
Na'am.
Daga baya kuma suka zo duk suka musulunta. To da haka kuma musuluncin yayi ƙarfi, kaga an samu mutane da dama wanda suka yi fice a cikinsu.
Allahu akbar. Mm. Mm.
Duk da cewa da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi maƙaryata.
Mm.
Daga cikin maƙaryatan da ya kawo ya ce akwai Thaqif, akwai wanda yake daga Thaqif zai fito, akwai kuma na ina jin ɗayan shine ko Banu Hanifa, amma dai akwai maƙaryaci da zai fito daga Thaqif.
Mm. Mm. Mm.
Shine suke kiran shi Mukhtar bin Ubaida Thaqafi.
Mm. Na'am.
Yana daga cikin waɗanda suka yi da'awar annabci. To amma irin waɗannan ba tsiraru ne, ya sun musulunta kuma sun yawaita.
Mm. Mm.
Kaga fata irin wancan da ya ci Abdullahi bin Amr da ya ce da fatan kai da kake zaton kaza ma akwai fatan Allah ya sa ka zama kaza, kuma sai abin ya zo ya zama haka.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
To su ma waɗannan haka nan a lokacin da aka yi wani yaƙi, an yi wani yaƙi a raba ganima.
Na'am. Na'am. Mm.
Ko da aka raba ganima, manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya jibinci raba ganima, ya raba kamar yadda Allah ya masa umarni.
Mm. Mm.
Bayan ya gama sai wani daga cikin mutanen da kenan sai ya ce wallahi wannan rabo ba Allah ake nufi da shi ba.
Na'am. Mm.
Sai aka gaya manzo sallallahu alaihi wasallam wane wane kaji, sai ya ce wai haka, ya ce tir da wane, ya ce ni in zan ban yi adalci ba waye zai adalci a bayan ƙasa?
Mm. Na'am. Mm.
Allah zai amince mun sannan ku ku kasa amince mun?
Mm. Mm.
Sai wani ya ce ya Rasulullahi ba ni izini in sare kan wannan munafiki.
Mm.
Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce aka ƙyale shi. Wannan da kake ganin shi ta tsatsan shi za a samu wasu mutane wanda za ku rena karatun Qur'anin ku in ku kwatanta da karatun Qur'anin su, za ku rena sallar ku in ku kwatanta da sallar su, za ku rena ibadun ku in ku kwatanta da ibadun su, amma yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahmu min ar-ramiya.
Mm. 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 Na'am.
Suna ficewa daga addini kamar yadda kibiya take fita daga baka, to haka suke ficewa daga addini.
Mm. Mm. Mm.
Kaga ba ɗau lokaci bayan rasuwar manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin sahabbai can ƙarshe ƙarshe bayan lokacin ƙarshe ƙarshen lokacin Sayyidina Uthman da farkon lokacin Sayyidina Ali, kaga sai aka samu khawarijawa.
Mm. Mm. Na'am.
Kaga su ne waɗannan waɗanda suke annabi ya ce wanda za su dinga kashe ahlul islam suna barin ahlul kufr.
Mm. Mm.
Kaga annabi sallallahu ya faɗi wannan abu zai auku, kuma abin nan ya zo ya auku kamar yadda ya faɗe shi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
To da kaga wancan da ya faɗa na mutanen Ɗa'if ya faɗe shi min babu fata da kuma fata zuwa ga Allah.
Mm.
Kaga yana babin roƙo, yana roƙo ga Allah ya sanya cikin tsatson su wanda za su fito su bauta ma Allah.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Kaga shi ma ta mu'jiza ce.
Kuma gashi mu'jiza ce tashi, Allah ya ansa wannan addu'ar kuma abin ya auku.
Allah ya ansa wannan. Mm. Na'am.
Wallahu a'lam.
Masha Allah, Allah Ubangiji ya saka mana da alheri.
Amin.
Wannan bayanai da ake muna Allah ya sa su amfane mu, ya sa kuma mu yi aiki da su domin samun riba ta duniya da lahira. 'Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa, a wannan shiri namu na Buwayar Alƙur'ani mai girma, na tabbatar da nake jin daɗi akan waɗannan bayanai da aka yi muna, kuma kuna jin daɗi kamar haka. Muna fatan Allah Ubangiji ya saka mana da alheri. Abin da yake biyan mu shine addu'a, kamar yadda Musa sallallahu alaihi ce idan wani ya muku alheri to ku biya shi, idan ba ku abin da za ku biya shi to ku ta masa addu'a har sai kun tabbatar da kun biya wannan alheri da aka yi muku. Don haka ina fatan za ku ci gaba da wa malamin mu addu'a da sauran dukkanin malaman mu na sunna da ma wannan tasha mai albarka da sauran tashoshin musulunci waɗanda suke ƙoƙarin haska mana addinin mu, ƙoƙarin haska mana rayuwar mu, suke ƙoƙarin su wayar da mu ga abin da ya shahi wannan addini mai girma.
Da kuma abin da ya shahi hamma a duniyar mu. Muna fata Allah Ubangiji ya saka ma dukkanin wanda suka ɗauki nauyin wannan shiri ya kawo muku zuwa ga akwatunan talabijin ku har zuwa aka yada shi har zuwa aka saurare shi. Ni Muhammad Siraju Abubakar nake cewa da ku sai mun sake haɗuwa a wani sati in Allah ya samu na raye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن. يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.